Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa na faɗin duniya baki ɗaya, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan gidan Darul Dalili Foundation TV, gida mai albarka. Wato sirrin aure, auratakewa, wato idan ya kasance akwai wacce aure ya mata wahala, kuma duk an yi abubuwan da ya kamata a yi su, amma kuma auren bai samu ba. An yi ƙoƙari sosai, an bi dukkanin wasu hanyoyi da ya kamata a ce ta samu ta yi aure, amma kuma abun ya ci tura. To ga sirri cikin yardar Allah, in aka aikata shi ana samun sauƙi. Sirri ne mai ma'ana, sirri ne mai amfani, sirri ne mai ƙarfin gaske, a jarraba shi kuma za a samu biyan buƙata. Wannan sirrin yana da kyau sosai. Wato yadda ake yi shine, za a samu kasuwanni, manyan kasuwa, irin manyan kasuwa, manyan kasuwa, kasuwa kasuwa masu ci ko masu ci sati sati, ko babban kasuwa ma da yana ci kullum, duka in aka samu manyan kasuwa ake samu guda bakwai. Wannan manyan kasuwa in an shiga ciki za ka samu turare na hayaƙi irin wanda ana saidawa wajen masu sayar da turaruka, amma wanda ake yi na hayaƙi ana hayaƙa ɗaki da shi, irin shi za a saya. Za a saya turaren guda ɗaya a cikin kowace kasuwa ɗaya, za a sayi turare guda ɗaya. Kowace kasuwa za ka je ka saya ko na 200 aka ɗiba maka yayi. Kasuwa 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 bakwai, iya wannan da aka sassaya sai a haɗa shi na kasuwa bakwai waje ɗaya. Sai a samu kuma ƙasar kasuwa, manyan kasuwa, manyan kasuwa shi ma guda bakwai. Wannan ƙasar gidan kasuwan sai a haɗa shi waje ɗaya. Sai a samu gidan tururuwa shi ma, babban gidan tururuwa shi kuma guda bakwai. A ɗiba ƙasan shi ma a haɗa shi waje ɗaya. To alhamdulillahi. Wannan ƙasan gidan tururuwa da aka samu guda bakwai da ƙasan kasuwa guda bakwai sai a haɗa su waje ɗaya. Shi kuma wannan turaruka da aka samu guda bakwai shi kuma sai a haɗa shi waje ɗaya. To wannan turaren da aka samu guda bakwai ana rubuta wa azin fin nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli damir ya tina min kulli fajjin amiq. Abin da ake karantawa kenan ƙafa 45. Duk ƙafa ɗaya a tofa, duk ƙafa ɗaya a tofa. Wa azin fin nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli damir ya tina min kulli fajjin amiq. Afuwan, idan an zo ya tina min kulli fajjin amiq sai a ce rabbana innaka jami'un nasi, sai a tofa. Haka za a ci gaba da yi, haka za a ci gaba da yi, haka za a ci gaba da yi har sai an karanta ƙafa 45. Ana tofa duk ƙafa ɗaya. Bayan an gama tofa, to shi kenan sai a cakuɗa wannan turaren da aka haɗa na wato kasuwa guda bakwai. An cakuɗa shi, shi kenan sai ta ci gaba da yin hayaƙi da shi. Wancan ƙasan gidan tururuwa guda bakwai da aka haɗa da ƙasan kasuwa guda bakwai, shi kuma sai a dinga zuba shi a ruwa ana yin wanka da shi. In an fita daga wanka sai a ɗauki wannan turaren sai a yi hayaƙi da shi. Amma fa idan auren ya gagara, ko budurwa ko bazawara, duk wadda ta ji wannan ta ɗauka ta aikata. Amma fa in auren ya gagara, in abun ya cutar, domin da yawa idan aure ya gagari mace za ka samu iska ne yake bibiyanta da yawa, da yawan gaske. Akwai waɗanda kuma ɓata musu hanyar auren aka yi, shi yasa kawai sai hanyoyin auren sai su kulle, ko an zo kama kama za a yi sai ka ga magana ta tarwatse. To yayin ka aikata wannan tabbas ana samun biyan buƙata, kuma aure za a yi shi cikin yardar Allah, kuma za ta samu aure na natsuwa cikin kwanciyar hankali da yardar Allah. Na ba da wannan sirrin fi sabilillahi. Allah ya biya mana buƙatunmu.